Alaikum Ali, ina gajiya, ya Jidda? Kai, ashe kaman hadda ba wai magana ce ta marasa igama ba, har tabi'iyya, har da Larabawan. Wallahi ɗazu da wata Saudiya ta zo take ban labari, ta ce ai har su har Indiya tabi'iyya ka ba ta Maka ba ce tabi'iyya, ta ce wallahi ba su baka ba sai ka fita. Ta ce ai wannan abun ba magana ba ce ta igama ko mara igama, a'a, kwashewa suke duka. Ta ce wallahi har Sa'udan, fararen Sa'udai korarsa ake daga Maka. In dai tabi'i ka ba ta Maka bace sai ka fita. Kwashe su ake, su ma ana ta kai su ana jibge su a Jidda. Ɗazun nan take gaya mu, ta ce wallahi wasu ƴan uwansu su ma sai gidan wasu ƴan uwan nasu suka tafi a Jidda. Na ce to, ashe wannan abu na kowa da kowa ne, ba wai magana ce ta mutanenmu ko marasa igama ko na a'a, kowa ne ma. Wallahi yanzu ɗazun nan take gaya min da safen nan bayan asuba, zan ma ina shirin mun kulla ƙofa sai na ji bugunta, ta kawo min wasu kaya. To shine take gaya mini. Na ce to, ashe ba magana ba ce a ta kame irin yadda aka saba, ba shi ba ne wallahi har Sa'udai.
Ni fa matsala ta da mugunta kenan. Shi yasa Hausa suka ce idan zaka gina ramin mugunta, ka gina shi daidai da kai. Ta iya yiwuwa zaka yi wa mutum mugunta ne kuma baka san cewa kai zaka faɗa ba. Yanzu dai gashi nan an kori dukkan wa'insu mazauna Maka a cikin Maka, wa'inda da suna nan kuɗin da zaka je mata'am na Larabawa ka sai abinci zai maka kwana 2 kana ci. Yanzu gashi nan ba sa nan, kuɗin da aka baka ɗin ba zai ishe ka har ka ci ka sha ba, wataƙila ma kafin lokacin aikin hajjin ya ji kuɗin naka ya ƙare. Kuma sannan kayan da zaka je dukkani manya-manyan shaguna ka je ka cire kuɗi, wanda da zaka iya samun shi a kuɗi kaɗan, a kuɗi kaɗan zaka iya same shi, wanda a yanzu idan ka je shago na Larabawa kace zaka siya, sai an saida maka shi 100 ko kuma 120, wanda da zaka iya samun shi a ashara ko a kamsa ashar. Abinci kuma da zaka same shi a kamsa riyal 10 har da nama, 50 riyal za ta wunar da kai. To a yanzu 50 riyal ba za ka ci ta ka ƙoshi a mata'an ba. Yanzu dai gashi nan ba a bakina za ku ji ba, su da kansu suka fara fitowa suna faɗan cewa gashi gashi ta yiwuwa da har ka zo ka gama aikin hajjin ka ba za a kashe kunsumiya ba. To yanzu wataƙila ma kuɗin da aka baka ma ba zai ishe ka ma ka gama rayu ka gama abin da zaka ci ba, kuma a balle ma ka yi ka sayi kayayyaki, ka balantana ma ka sayi kayayyaki ka ce za ka yi tsaraba ka kai gida. To kun gani kenan ko? Shi yasa a rayuwa duk wanda ka gan shi to kar ka yi masa hanyar da zaka toshe cin abincinsa. Wallahi alkhairi ne duk wanda ka gan shi a duniyan nan, wallahi akwai abin da Allah kai kana ganin ka tsane shi ko baka son shi nan, kuma sai ya tafi din, kuma kai da kanka zaka zo kana kuka. Yanzu dai da Allah ku saurari wannan bidiyon da yan hajiyoyin nan da wa'annan bayan Allah suke faɗa.
Sunana Hajiya Zara. Wallahi dai aikin hajji a shekara bana dai da matakin da Saudiya ta ɗauka mataki ne mai kyau. Tunda za ta kare hakin mahatta, hakin mahajjata da za su zawa da zaman su da can Mina, zaman Mina da zaman Arfa. Kenan wannan matsala da muka saba gani kafin mu je cikin mu muna iske 'yan cikin gari da ya je har sun tare mana matallu. To wanga tsari da suka ɗauka nake ganin ba za a samu wannan matsala ba. Akwai bincike sosai. Amma kuma yanzu muna da matsaloli, matsalar abinci. Babu inda zaka samu abinci na saidawa. Babu, babu, babu. Babu masu saida abinci, babu, babu. Kenan wannan kuma a dibi matakin da za a ɗauka mana mu a alhazai, tunda ba zama za mu yi da yunwa ba. Ha? Kuɗi ba ku gani tun jiya muka zo. Ba mu samu abincin sai ba mu samu abincin rana. Muna nema da gudu, muna nema cikin gari, babu inda ake saida abinci.
Inda muke bi akwai 'yan talla da yawa a cunkoso da kyan muke wuce an zamu masallaci. Amma yanzu da iko sun watsa su. Da 'yan tuwo da masu sai da jallabiya mata da masu sai da kalluba da masu sai da tsakiya da masu sai da duk dai kaya turare da sauransu. Kenan yanzu da wannan mutane ko guda babu shi. Eh, bisa hanyar masallaci inda muke wucewa ne. Yanzu babu kowa a wurin.
Da in ka ba da jaka 2 da nama da abinci sai ka bari ga nan kacal, amma yanzu jaka 2 da kyar kaka ƙoshi. Wani ma in wani abinci ne ma haka so ingantacce, gaskiya jaka 2 ma yanzu ba ta ɓadda ka. Yawan ga tuwo ne na ɗan uwan mu ta shi ne dai muka samu haka nan mu ci, amma ba dan gaskiya an ƙoshi ba. Da yanzu ba ɗaya ba ne, an samu canji yanayi.
Wato jama'a, zan ɗan yi bayani akan abin da yake faruwa a nan Jidda kenan, musamman irin mutanen da ake kwasowa daga Makka ana kawo su Jidda ana zubar da su. Mutane da yawa suna tunanin cewa kamar iya 'yan Najeriya ne ko kuma iya 'yan Najeriya da Nijar ne ake kwasowa, kuma abin ba haka ba ne ba.
Na tabbatar duk wanda suka tabbatar da cewa ana kwasan nan sun tabbatar maka ba a bambance wani ɗan wata ƙasa ko kuma ɗan wata ƙasa, babu wannan bambancin. Ko da takardar ka kai ko tabi'iya ce da kai, in dai ba ta cikin Maka ba ce, to sai ka fita ka bar Maka. To abin da za mu duba, mun san dai duk iya yawan Hausawa za mu iya cewa ba mu kai Bangalai ko Pakistanai ko kuma Masarawa yawa ba, ba mu kai wa'annan ba. Kuma sannan duk wanda aka ebo shi aka kawo sa, duk wanda aka kwaso, in dai an ɗauko ku zaka gani ma wa'anda aka kwaso ɗin a cikin motocin da ake kawowa. Ina ga a kullum ana ɗaukan mota in ba ta kai 20 ba, sawu biyu ake, kowane sawu in ba a kai bus bus 15 ba, to za su kai goma goma. Idan aka zo aka zubar da mutane, idan ka ɗaga kanka, wallahi kan ka ga baki ɗaya sai ka ga farare sama da 20 ko 30, sannan za a ga baki guda ɗaya a cikin wayanda ake kamowa. To wa'annan bakin da ake kawo su, ina suke tafiya? Ina suke tafiya? Ina suke zuwa su zauna? Me yasa ba su zo sun zauna a inda Hausawan mu suke a zaune ba? Ina suke tafiya? Na tabbatar da cewa duk inda aka kwaso ku aka zo aka zubar da ku, in dai ka zo Gulel, to anan za ka ga Hausawan mu. Anan za ka ga mata da tsofi da yara ƙanana ana kwance a titi, ana dai wulaƙance. In ka gani abin sai ka yi mamaki. Kuma sannan asali ba wai iya wannan baƙaƙen namu aka ɗauko ba, akwai Indiyawa, akwai Pakistanai, akwai Masarawa, akwai Bangalai, akwai Sudanai, duka suna ina? Ina mutanensu suke? Ya kamata a ce yanda suke da yawa, sun ma fi mu yawa. Yanda aka zo aka zubar da mu a titi muke kwakwance, wasu sun samu haya, wasu ba su samu ba, wasu da kuɗin su ma ba su samu ba. Ya kamata su ma a je a samu haka, amma babu wannan. Safarar su da 'yan ƙasar su sun je sun kama musu gurare muhimmai, an je an zaunar da su, ko da kuɗin su ko babu kuɗin su. To na yi bidiyo na farko wancan, ban sa hoto ba. Ai na zo na ga Gulel ɗin, na sa hoto? Ban sa bidiyo ba. Kuma na gani amma ban yi ba. Da yake ni duk wani abun da zai kasance na tozartarwa ne bana yin sa. Haka har aka gama rusau ɗin Maka, aka yi shi aka gama, ban taɓa ɗaura bidiyon rusau ba na hoshe. Har aka zo aka yi na harta Yaman, ban taɓa yi ba. In ma na ga mutum yana yi, ina hana shi ne, kuma ina da yancin da zan yi ɗaura, amma ban yi ba, saboda ni duk wani abun da zai zamto akwai tozartarwa a ciki bana yi. Haka ne wancan bidiyon ban yi ba. To yanzu na zo ɗazu, ba ma bidiyon nake yi ba, kawai suka taso, mu karka mana bidiyo, wannan wulakantarwa ne, wannan kaza kaza ne. Ai ina so in gaya muku, babu wulakantarwar da ta kai kana cikin gidanka a kama ka, ko rigarka baka ɗauka ba, a zo a zubar da kai. Akwai wulakantarwar ta kai wannan? Babu wannan wulakantarwar. Da a bi ka da gudu, a ƙure ma gudu, a kama ka, a fitar da kai daga Maka, babu wannan wulakantarwar. In wai wulakancin ne, in har wulakancin ne kenan. Kuma sannan abu na biyu shine, su waɗanda ake zuwa a kamo ga baki ɗaya, babu yaran da babu wanda aka kamo, su ina suke? Zaka je ka same su kamar yadda Hausawan mu suka yi sansani suke kwana a titi da tsofi da yara ƙanana? Zaka je ka same su? Ka je ka gama yawon ka, ba za ka ga Bangalai a irin wannan yanayin da ka ga Hausawan mu ba, ba za ka ga Pakistanai ba, ba za ka ga Masarawa ba, wanda su ne ma waɗanda aka fi kamawa, ba za ka gan su ba, ba za ka ga Sudanai ba, ba za ka gan su ba. Ni na san inda ake kai Sudanai, na je gurin na gani. Wai amma mutanenmu da yake wasu garori ne, mahaukata ne, kana yaƙi a kansu ne suna yaƙar ka, wai suna gani na suka taso, mu ba za ka yi mana bidiyo ba. Har wani ɗan shegiya, wani fari ya taso, wai ni zai daka. Na rantse da girman Allah da ka samun hannu, na rantse da girman Allah da ka gane kuranka. Kuma yanzu ma yana so in tabbatar maka da cewa abin da ka yi min, wallahi al'azim sai na ɗauki mataki a kanka. Ai tozartarwa, ba tozartarwa da ta wuce a zo a zubar da mutane. Wai ban yi bidiyon ba fa, amma kuke zargin nayi. To nayi bidiyon kuma gashi na ɗaura, nayi bidiyon kuma gashi na ɗaura. Ai maganar tozartarwa ta riga ta ƙare. Ai ya kamata duk ma wani Bahaushe, ba ma wai na ƙasar nan ba, ba ma wai na guri ba, na wani wajen ba, in ma a yankin Larabawa kake, to ya kamata tun yanzu ma ka fara neman plan B, ka fara nema kanka plan B. Mu shi yasa daman ba ma raga musu, muke fitowa, kowa ya san mu, ya san akan matsayin da muke, kuma mun san hakan za ta faru. Amma kai wallahi baka isa ka ce wai tsoron ka ko kuma wani abin ka zai sa wai ba zan yi wani abu, baka isa ba. Wallahi ban yi niyyar bidiyon ba, amma ta dalilin ka nayi bidiyon kuma na daura, kuma ina jiran ga abin da za ka yi. Kuma wallahi sai na ɗauki mataki a kanka, sai na ɗauki mataki a kanka. Wani ɗan fari dogo, wallahi sai na ɗauki mataki a kanka, na rantse. Kuma har ka zo kana magana cewa wai daman ina zagin malaman ku.
Wato kai daman kana neman hanyar da zaka ci min mutunci ne baka samu ba ko? To na fi ƙarfin ka. Kuma ko gobe malamai suka kauce hanya, wallahi sai mun fito mun kafa musu bidiyo. Duk wanda zai faɗa abin da bai sani ba, ko kuma ya fito abin da zai farraka mutane, ya raba kan hankalin mutane, ya a shiga farraka, wallahi sai mun masa bidiyo. Na rantse da girman Allah. Kaga irin tunanin ai wannan wai shine tunanin dan arewa, dan kowace ƙasa yana ana ilkanta shi, ana bashi mazauni, amma kai baka saka fito kai magana ba. To ni ba irin wa'inda zaka zo ka ce zaka tara bane kuma zaka musu wani abu, kuma wallahi sai ya ɗau mataki akan ka. Ka ji, na rantse da Allah, ido na idan ka, wallahi sai na ɗau mataki akan ka, kuma za ga abin da zan ma. Saboda haka muna kira da safaran Niger da safaran Najeriya, saboda gurin gabaki ɗaya Hausawa ne, akwai 'yan Niger, akwai 'yan Najeriya. Mu ba burin mu su kama haya kowa ya je zauna ba. Iya wannan tsofin matan da matan da kuma yara ƙananan, iya su a ɗauke su a wannan gurin, in ya so a bar maza. Shi namiji ko ina gida ne a gunsa, zai iya kwana a gurin, zai iya rayuwa a gurin, tunda ba zuwa ake ana kame ba. Amma dai mata bai dace su dinga kwana a wannan gurin a wulakance ba. Ba ban ɗakin kirki, babu waje kirki, babu abincin kirki. Ya kamata ko da bena amarori ne a kama musu, iya mata da yaran a bar su can su je. Bayan kwana 2 an sako aikin haji, in kowa zai koma ya koma. Amma wannan zaman duk ka je ka duba cikin yaran a cikin yaran duniyar nan wanda ake kama da ba za ka je ka samu irin yadda aka yi mutanen mu ba. Duka safaran su sun ɗauki nauyin su, duk safaran sun ɗauki nauyin su, amma sai mu kuma haka wai ka fito ka yi magana, wai wani yana ma kallon raina hankali, ko kuma yana ma kallon wai ba za ka je ka wulakantar da mu ba. Ai wulakancin da aka yi ma kaɗai ma ya ishe ka. Ai tozartarwar da aka yi ma kaɗai ya ishe ka. Kuma sannan ina son gaya muku mutane, ba wai iya 'yan mutanen da takardunka da komai, kai 'yan ƙasan ma in dai ba tarbiyyar ka ta maka bace, wallahi sai an fitar da kai. Kai kuma da kai min wannan abin, na rantse da Allah sai na ɗauki mataki a kanka, wallahi sai na ɗauki mataki a kanka nan gaba. Kuma malamai, yanzu muka fara kafa fotunan malamai, na rantse da girman Allah muna ci musu mutunci. Middin suka ce raba kan raba farraka mutane za su yi, kuma za su faɗi ƙarya, kuma za su faɗi akan abin da ba su sani ba akai, wallahi sai yan fito. Ku ne a wajen ku malamai, mu a wajen mu yan raba kai ne, yan kwangila ne, kowa ya su. Ai malaman ba kowa muke yi ba, sai ku je ku duba waɗanda ba ma yi wa, irin yanda waɗannan suke haka suke. Kai kuma sai ka gane kuranka wallahi. Kuma bidiyon da kake cewa kan ne, gashi nan na yi na ɗaura dan ƙaniyarka.